على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين.
صلى الله عليه وسلم.
Shugabanni, iyaye mata da maza, ‘yan uwana, mu ne iyayen fa, alhamdulillah, alhamdulillah, to ‘ya'yanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin fara jawabi, ina da matashiya guda biyu. Kamar yadda aka faɗa, gaskiya ne abinda Honorable Faruk ya faɗa, lallai ban tuna a shekara 20 da suka wuce na halarci munasaba na walima. Ban tuna na yi jawabi a wajen waliman aure ba shekara 20 da suka wuce zuwa yau. Kuma wannan ya faru ne saboda na sa wa kaina ba zan yi ba. Kuma dalilin sanya wa kaina ba zan yi ba saboda in rage pressure gayyata a kaina. Sai na zaɓi waɗanda zan riƙa zuwa da waɗanda ba zan riƙa zuwa ba. Tun shekara 20 da suka wuce ko fiye da haka ina zuwa. Na riga na yi alƙawari ba za ni ba taron walima na ɗaura aure. Na aure, don haka duk wanda ya sani bai taɓa gani na a wajen walima ina jawabi. Duk da babu satin da ba zan samu pressure gayyata ba. To amma dai wannan gayyata ce ta haɗu mun guda biyu. Ba ni da yadda zan yi, ko in ce gayyata ce tawa, ni ne mai gayyata. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi. Muqaddima ta biyu, da yake ban saba halartar taro maza da mata na zaune ba, shi yasa ban san ma ya ake zaman ya ake shigan ba. Lallai ina so in faɗa wa ‘ya'yanmu mata su ƙara kulawa da shigansu, su ƙara kulawa da jikinsu a lokacin da suke halartar tarurrukan da suka haɗa maza da mata. Gaba ɗaya, gaba ɗaya mutuncinki, farkon abin da ake kallo a karanta shi shine mazharinki. Wato yaya shiganki yake. Ba na cikin masu goyon bayan idan da ni na tsara wannan yaran, ina jin ba su biya kuɗin shiga taro ba ne yasa suke damun mu. A ji a biya musu kuɗi. Masu damun mu ɗin nan. Da ni nake tsara wajen taro, to lallai ko dai amarya ta zumbula hijabi ko ta rufe jiki gaba ɗaya da lafaya. Haka ƙawayen amarya. Ni ina da ɗan tsanani, ina da ɗan zafi kaɗan, amma a lokaci ɗaya kuma ina da sauƙi ƙwarai da gaske. Amma ba na son Turawa su kwashe mu, mu zama suna burge mu. Domin akwai abin da ake ce ma huwiyya, da Turanci ana ce mashi identity. Dole ne a matsayinmu na al'umma mu kiyaye identity ɗinmu. Kada mu bari identity ɗin Bature ya burge mu, ko ya yi nasara a kan ƙwaƙwalenmu, ko yi nasara a kan jikunanmu. Kar mu bari ya yi nasara. Ba ta ɗauka mana, ki ɗauki abinki, ki ɗauka. In ma za ki zo mu yi hoto ne, bismillah. Wata rana wani abokina, duk da ya haife ni, yana bani labari. Ya ce sun je wani restaurant a Ibadan, ina yawan son ba da wannan labarin.
Na'am.
Ya ce da suka je restaurant za su ci abinci. Sai shi abokin namu ɗan Afirka, shi da wani abokinsa Bature. Sai ya yi wa Baturen odan irin abincin da ya dace da shi da irin abubuwan da ake cin abinci, sticks da sauransu irin nasu na Turawa. Shi kuma sai ya odan swallow da miya ta gargajiya.
Amma aka kawo mashi, sai ya ɗauka yana ci da cokali. Sai baturen ya tambaye shi, ya ce, "Wannan menene?" Ya ce, "Abincinmu ne irin namu na ƙasarmu." Sai ya ce, "Ya ake ci?" Ya ce, "Gashi." Sai ce, "A ga sauran mutane an kawo, sai a kawo musu ruwa, sai su wanke hannu, sai su sa hannu a ciki suna dunkulawa suna ci." Ya ce, "Eh, a al'adance haka ake ci." Ya ce, "To kai ya kana ci da cokali?" Ya ce, "Ni na saba ne da cokali." Sai bature ya kaɗa kai ya ce, "Defeated."
La ilaha illallah.
Ya ce, "Defeated, an gama da shi." To dan Allah, ‘'ya'yana, ‘'ya'yanmu, ƙannunmu, na fahimci kuskurenmu da kuskure na. Ko satin da ya wuce, ko sati 2 ko 3 haka, an gayyace ni wajen wani sha'ani babba a ƙasar nan, babba ƙwarai, ni ne mai jawabi babba ƙwarai. Na gudu na bar ƙasar ranar da za a yi sha'ani. Suka yi ta nema na a waya suka rasa, ba na zuwa. To na fahimci ya kamata in riƙa zuwa. Ƙila idan muna zuwa, akwai gudunmuwan da za mu iya bayarwa wa ‘'ya'yanmu da ƙannunmu cikin ƙara riƙe hannunsu zuwa ga mafi dacewar abin da ya kamata. Saboda dan Allah kar mu bari mu ruɗu, mu zama defeated da al'adun da suka saba da al'adunmu da muka gada kaka da kakanni, don Allah. Kuma ina murna, ina godiya ga wannan ango da amarya da suka zaɓi walima maimakon abubuwa na saba wa fitra, na fanɗarewa. Idan fa ba ku daina surutu ba, ko ku fita ko ku fita. Na saba wa fitra wanda yanzu ake yayin su, ana ganin kamar shi ne abin turgewa a wuraren sha'ani. Waɗannan su ne muƙaddima ta. Zan tafi zuwa maudu'in a hankali. Maudu'in na da faɗi. A inda za a yi muƙaddima da maudu'in, kuma gaskiya maganar zamantakewar aure da gidajen aure, za a iya cewa muhimmancin shi a wannan zamanin bai gaza muhimmancin abubuwan da suka shafi ibada ba. Domin daga wannan gidan auren, kamar yadda mai jawabi na farko ya faɗa, daga nan abubuwa suke miƙewa ko su karkace. Duk da na saba da shi a wasu abubuwa da ya yi bayani, kila cikin bayani na za a ci inda muka saba ɗin. Amma dai ainihin asalin maganar ita ce haka: lallai inganta gidan aure shi ne inganta al'umma, kuma matuƙan aka yi kuskure a cikin inganta wannan gidan, wato duk matsalar da kake samu, ka sami yaro a titi yana shaye-shaye, in ka sami mutum a mas'ul ne amma bai da gaskiya, in ka samu mutum azzalumi, in ka samu mutum ɗan fashi, in ka samu mutum bandit, duka waɗannan mafi girman matsalan da ya kai zuwa ga haka daga albaitu zaujiya, daga gidan aure ne aka fara samo wannan matsalar, saboda ita ce makaranta ta farko ta ɗan adam, kamar yadda a Dr. Usama ya faɗi a jawabinsa. Don haka kaga ba za a taƙaita muhimmancin. Wani mawaƙi yana cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raq. Aure sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin bayinsa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam, ya halitta masa matansa, kuma ya halicci, wato ya tsara rayuwa akan wannan ka'idar ta zamantakewa, zamantakewa ta aure ta shari'a, wanda yake duk wanda suke dacewa da fitra za ka ga akan haka suke gina zamantakewarsu. Wannan magana ce mai tsawo, amma dai ya ishe mu mu san muhimmancin aure, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fusata ran da wani ya ce ba zai aure ba. Ko hadisin Anas ibn Malik: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فسألوا عن عبادته، فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها، فقال أحدهم: أما أنا فسأقوم الليل أبدا، وقال الثاني: أما أنا ولا أرقد، وقال الثاني: أما أنا فسأصوم الدهر أبدا، وسأصوم الدهر، وقال الثالث: أما أنا فسأعتزل النساء. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فأخبر بشأنهم، فأرسل إليهم وقال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أو أنتم الذين بلغني أنتم كذا وكذا؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إني لأصوم وأفطر وأصلي وأرقد Wan nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ko kuma inna a'lamukum billahi wa atqakum ana, wa inni la asumu wa ufṭir wa usalli wa arqu wa a'tazil, wa nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bijirewa, ya kekashe zuciya, ya bijirewa aure, ya bijirewa wannan sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aure, ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka ashe wannan auren ana yin sa ne a matsayin ibada. Idan aka ce a matsayin ibada, ba ana nufin shi kenan baka da aiki kai da iyalinka sai qiyamul layli, sai karatun Qur'ani, sai kaza, a'a. Dan adam Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, ya halitta masa abubuwa da yawa a cikinsa. Ana son ran shi ta sami inda take hucewa, ana son ya sami inda yake wato nafasawa, ana son ya sami wajen da zai yi wasa, wasan da zai yi ya sami lada. Shi yasa sahabbai suka riƙa mamaki, wai dama ɗan adam zai iya zuwa wa sha'awansa kuma ya sami lada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku gani inda zai sanya wannan sha'awan a wajen abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, zunubi zai samu? To haka in ya sanya a wajen da yake Allah subhanahu wata'ala yana so, ya yarda da shi, zai sami lada. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da wannan ɗabi'ar, wato namiji da macen gaba ɗaya, domin su zama masu tabbatar da sakina da juna, kamar yadda Shaɗuni ya faɗi. Ya ce na ɗan saba mashi kaɗan, ya mai da gidan auren kamar wani barikin soja kawai, umarni da biyayya da menene da sauransu, ba ɗan wasa da tono da sauran makamantan waɗannan a duk da abuta. Abuta, ina ganin farkon mu'amalar ma ta auratayya kai mu'amalar abuta ne, shi yasa ake ce mishi aqdu mukaramatin, wato mu'amala ce ta abuta da ɗan uwanta. Da in ba haka ba, ai shi ma ya faɗa ya ce Nana Khadija ga yadda ta tsaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka a taƙaice abin da zan isa zuwa gare shi mafi muhimmanci shine akan me ake assasa zamantakewan aure, ko akan me ya dace a gina zamantakewan aure. Akwai maganganu da yawa da ya kamata mu, amma ina takaitawa saboda yanayin Juma'a, kuma walima ba wai kawai wa'azi ba ne. Wa'azi ya kamata ya zama ɗaya bisa ukun walima ne, biyu bisa uku ya kamata ya zama ɗan nishaɗantarwa ne. Ko da ke wato nishaɗantarwa halattacce, ga abin da aka ja a bakin malami ya kamata a fahimce shi cikin siyak ɗinsa, wato cikin context ɗinsa. Nishaɗantarwa halattacce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarni da shi da ya ga an kawo amarya a jugum jugum ko ya ce a'a, ba haka ya kamata ba, a ɗan shigar da ɗan nishaɗi kaɗan ba tare da an saba wa karantarwar addinin Musulunci ba. Har ya nuna masu yadda za su nishaɗin, yana nuna masu atainakum atainakum ko fa hayyuna nuhayyikum, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wasu abubuwa waɗanda ya kamata zamantakewar aure ya ginu a kansu. Na farko zan fara da shi, ba don wai shi ya fi kowanne muhimmanci ba, sai don shi ya fi rusa zamantakewan aure a wannan zamanin, shi ne yarda da juna. Yarda da juna, da Larabci ana ce mashi abin fiƙa, fiƙa, yarda, trust, amincewa wa juna. Wannan unsur ɗin kar mu ɗauke shi ƙarami, shine dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala idan aka rasa shi a aure yake cewa a raba auren har abada. A raba auren har abada. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibin. Ko wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadab Allahi 'alayha in kana min as-sadiqin. Sai in suka yi rantsuwa, suka yi la'ani, sai a raba auren rabawa na har abada, saboda an sami rushewan wannan trust. Ina yabawa da jinjina ga wasu gwamnatoci kamar gwamnatin Saudi Arabia, Da gwamnatin Qatar, da gwamnatin Morocco, da wasu gwamnatocin ƙasashe na Larabawa wanda suka sa dokan ɗauri ko haraji, tara mai tarin yawa ko ɗauri na shekaru ga matar da aka kama tana binciken wayan mijinta, ko mijin da aka kama yana binciken wayan matarsa. Eh, maimaita? Na maimaita? Ɗauri ko tara mai yawa ga matan da aka kama tana binciken wayar mijinta, ko mijin da aka kama yana binciken wayar matarsa. To idan babu rami, me ya kawo, me ake cewa? Ai, idan kuna son ku gina zamantakewan ku cikin jin daɗi, kar ka bari ka ga abin da ranka baya son gani. Wai me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana zuwa wa iyali cikin dare? Da Larabawa kafin zuwan musulunci, idan za su dawo tafiya, ba su dawowa sai cikin dare, kuma bagtatan, ba sanarwa, kuma in suka zo sai su hauro, wai dai zaton yuyuwan su kama wani yana ha'intan su da shi da iyalinsu, su kama iyalinsu tana musu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hana. In ka dawo gari, ka tsaya a bayan gari ma ka aiko ga kanan ka dawo gari. In ma tana wani abin ta bari, kaddara ma ta shirya maka, ka jira, sannan kar ka shigo sai da rana tsaka. Wai duk me yasa? Ba muna karanta wannan duka a fiqhu ba? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wannan? Dan a kora ma tuhuma kwata-kwata kwata-kwata a tsakanin ma'aurata. Kai ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya da za a haifi ɗa, a haifan ma'audu, matarsa Talle ta haifa masa ɗa kama ɗaya kwabo da kwabo da Tanko, Tanko maƙocinsa ko Tanko yaron gidansa, kwabo da kwabo kama ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce, in Audu ya ce ba ɗansa ba ne, Allah ya ba Audu ɗan, ya shiru, kuma ɗansa ne, ya shiru, ɗansa ne a shari'a. In ya ce ba ɗansa ba ne, ya saba wa Allah. Ina fatan mun fahimta. Sai an yi wannan li'ani, kuma ma bai ma ce ba ma li'ani a kai, saboda ai ya ga cikin ya bar shi har aka zo da ɗan. To shi kuma li'ani yana da lokacin da idan ya wuce ba ma za a karɓa ba. Ina fatan mun fahimta, saboda ƙarfin tabbatar da wannan mithaqan ghalizan ɗin. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kaji sunan da Allah ya bashi, mithaqan ghalizan, alƙawari mai ƙarfi, bond, strong bond. Sun karɓa daga hannunku, watan kun bai wa juna bond mai ƙarfi. To zan jira ki ki gama fira tukuna sai mu ci gaba. A bata ta gama. Ai ka san manyan mu ne, dole mu masu biyayya, iyayenmu ne. A mithaqan galizan, bond mai ƙarfi, inji Allah subhanahu wa ta'ala, kun karɓa daga wajensu. Da haka wannan bond ɗin ba abin wasa ba ne. Ina ba ku shawara, ina ba ku shawara mata, binciken wayansa yana bacci, a ɗaukan yatsan saka ki ɗaura a wajen thumbprint ɗinsa ya buɗe bai sani ba, leƙen pin ɗinsa, ki san menene pin ɗinsa don ki buɗe wayan, kina sauri ki sami a yadda zaki. Wai wani joke da ake yaɗawa ko, wai wata mata ta ce wai ina da buƙata guda biyu, ina da buƙata a wajenka na farko, in ba za ka iya na farko ba, to zan buƙaci wani abu na biyu. Ya ce menene buƙata na farko? Ta ce wai ka je zoo ka kamo min zaki. Ya ce wace irin mahaukaciya ce ke, dama baki so na, kina son mutuwa na ne ki ce wai in je zoo in kamo zaki? Ta ce to buƙata na biyu, ka buɗe min wayanka ka bani, in ba za ka iya wannan ba. Ya ce wani zoo kike so in je? Wai ya fi mashi sauƙi ya je zoo ya kamo zaki da ya buɗe waya ya bata ta duba.
Allah mun cewa. So gaskiya abin da nake baku shawara, maza da mata, dan Allah, dan Allah, ku gina rayuwanku a yadda da juna, banda binciken wayansa. Na sani da gaske ne akwai miyagu a waje, wanda idan ba ki tsare gida da kyau ba za su iya maki rashin adalci. Ko a wajen ki ke rashin adalci ne, akwai wanda ma rashin adalcin za shi yi domin ba da alkhairi suke nema ba. Har masu mata huɗu suna cewa akwai mata na damun su, har masu mata huɗu, mata a gari suna damun su. To da me suke damun su? Ko dai su kori ɗaya a shigo da su, ko kuma suna neman su da abin da Allah bai yarda da shi ba. To saboda haka a maganin wannan, ka kawar da kai. Shi addini, abin da nake so in ce, ba cewa yayi ba za a sami saɓon Allah ba, ba cewa ba za a sami abin da ba daidai ba, amma abin da ya ce a kawar da kai. Mun tuna akwai mutumin da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya yi zina. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kawar da kai. Ya komo ta wannan ɓarayin, Allah ya kare mu daga zina da duk muqaddimat ɗinsa. Ya komo ta wannan ɓarayin ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi zina. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kai da ƙarshe dai da ya matsa, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ko dai ka ɗan yi shashafa ne? Ya ce a'a, zina yayi. Manzo Allah bayan ya dai matsa cewa zina, ya ce aje a jefe shi, ya ce amma ya waigo ya ce da Allah kada ɗayan ku ya ƙara zuwa ya irin wannan bayan Allah ya rufa mashi asiri ya zo yana damuna yana bani labari. Wata rana wani ya zo ya ce ya ga wani yana zina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai me kai ka ganin shi, da ba sai ka sami bargo ka rufe su su gama ka kauce ka tafi abinka ba, ka rufa masu asiri. Duk da fa ƙarfin haɗarin zina a musulunci da duk abin da kuka sani, amma kuma haka ƙarfin rufa asiri ga ɗan uwa musulmi, balle na ma'auraci ga ma'auraci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kira tufafi. Mun san kuma ma'anan tufafi gaba ɗaya shine rufa maka asiri. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ku tufafin su ne. Kai, su fa mata dama in sun yawa sai dai haƙuri. Sun dame mu wallahi. Ni ban saba jawabi a wajen da ke da mata da yawa ba. In ba ku natsu bayu zuwa ga wata point ƙarƙashin wannan shine ku zama masu rufa wa juna asiri. Wannan mummunan al'adar na 'yan mata da amare na wai ita tana da best friend, bestie, da duk labarin tsakaninta da mijinta yana kunnin ƙawarta, duk abin da yake faruwa a gidan aurenta yana kunnin ƙawarta. Wannan al'adan ma yayi naso ya shiga wajen maza, su ma labarin tsakaninsu da iyalinsu ba wai sai labarin alaƙarsu na aure ba, a'a, sirri, sirrin shi da ya bata da sirrin ta da ta bashi, domin ba wanda ya san sirrinka a duniya kamar iyalinka, kamar yadda ita ma ba wanda ya san sirrinta a duniya. Shi yasa aka kira libas din. Sai ta je tana wai neman shawara, wata ce wallahi take da matsala iri kaza, don ta mai da mutane wawaye, ba za a gane kan kanta take magana ba. Tana tambayan malama mai ba da shawara a social media ko a wata uwa duniya, tana fitar da sirrin gidan aurenta. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mijin da abu zai faru tsakaninsa da iyalinsa sannan ya fita uwa duniya yana ba da labari. Haka Allah ya la'anci matar da abu zai faru tsakaninta da mijinta sannan ta fita uwa duniya tana ba da labari. Allah ya la'ance su. In ka ji an ce la'ana, to girman abin ya girmama. Da haka ba wani maganar babbar kawa. Sirrinki da mijinki ko mahaifiyarki karki faɗa ma. Illan faɗa wa mahaifiya shine tana matukan sanki, tana matukan sanki. Dan haka idan kika faɗa mata a wani abu na laifin mai gidanki, to ke za ki manta bayan minti 30, ita ko wallahi har shekara 30 in ta gan shi sai ta ga wannan laifin. Ba minti 30 ba, har shekara 30. An ce wai wata rana kura ta ji ana faɗa miji da mata, sai ta zo bakin ƙofa ta tsaya tana jira dambe ya dambe a koro ɗaya ya jefo ɗaya waje, ta samu ta cinye ta tafi, ta ja ta tafi ta cinye. Ana faɗa, ana faɗa, can ta ji shiru, ta ɗauka an yi ma wani rauni ne. Can sai ta ji ana "Darling, darling, sweetheart." Ta juya ta ce miji da mata 'yan banza. To haka ya kamata, haka ya kamata miji da mata su kasance.
Wato su faɗansu su kaɗai, su shirya su kaɗai, ku baba da mama kar su ji. Wannan shine misakan ghalizan ɗin. Daga ran da ɗayanku ya fara furtawa wani, kowane ne, ko mahaifiya ne, ko mahaifi ne, ko mahaifiya ce, kar ku ce ban iya Hausa ba, ko mahaifi ne, ko babbar ƙawa ce, ko wace ce, ko wane ne, daga ran da ka fara furta wani abu ba na daɗi ba tsakaninka da abokiyar zamanka ko tsakaninki da abokin zamanki, to daga nan ka fara yi wa zamantakewanka da ita ko zamantakewanki da shi rauni. Daga nan kika fara jiwa zamantakewanku rauni. Da haka dan Allah ku koyi warware matsalan ku tsakaninku. Ka zama mata libas, ta zama maka libas. Ka zama mata sutura, ta zama maka sutura. Ba haka nan Allah subhanahu wata'ala ya kira wannan alaƙar cewa su sutura ne gare ku, ku sutura ne gare su ba. Allah subhanahu wataala yana nufin ku rufa wa junanku asiri ne. Don haka a sami cikakken fika da juna, a sami cikakken yarda da juna, musamman a irin wannan zamanin da zaka samu mata suna fita suna zuwa makaranta kila ko suna zuwa aikin gwamnati. To ana buƙatan wannan fikan da juna ƙwarai da gaske. Idan ba haka ba, nan da nan zamantakewan auren zai sami matsala, ‘ya'ya za su taso a gidajen da iyaye suke a rarrabe ko ake tuhuman juna, ana zargin juna, ana bibiyan juna, wanda yake wannan yana da hatsari ƙwarai a cikin ginin al'umma. Wannan nukta ta farko kenan. Niqat ɗin suna da yawa, amma zan faɗi na biyu kawai sai mu haƙura da sauran, domin ba komai ne za a iya yin shi gaba ɗaya. Na biyu shine qiwama. Qiwama. Allah subhanahu wataala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Menene wannan? Saɓanin ɗan saɓani na da Sheikh Munir, ba wai cewa ar-rijalu qawwamuna yana nufin kai mai gida, kai boss ne ba. A'a, Allah subhanahu wataala ya sa shugabanci, amma tare da shugabancin, saboda zamantakewa ba zai yi ba sai da shugabanci, sai da ya kawo ma'ayir na shugabancin. Kuma shugabancin zamantakewan aure shugabancin wahala ne da responsibility, ba shugabancin power ba ne da iko da isa, shugabancin responsibility ne. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Adamu tun a cikin aljanna, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma, kuma kar ya fitar da ku. Na san dai da yawa suna jin Larabci ko? Kar ya fitar da ku ku biyu daga cikin aljanna, kar ya fitar da ku ku biyu, fatashqa, sai ka wahala, ba sai ku wahala ba, ba sai ku wahala ba, sai ka wahala. Kar ya fitar da ku ku biyu sai ka wahala. Shi yasa ina yawan faɗi, in dai miji na gari ne, in dai miji ya cika miji, to idan da ana tafiya za a sami ruwan sama, kuma lema ƙwara ɗaya ne da su, kuma ba wanda zai shiga sai mutum ɗaya, insha Allah za ka hango shi ya sa mata, shi yana cikin ruwa na dukansa, in dai ya cika miji. Idan za a sami wani abu da sai mutum ɗaya zai amfana da shi, ɗayan dole ya haƙuri, to insha Allah za ka samu ya sa ta a ciki, shi yana bakin ƙofa ya haƙura yana gadi. Ba mazajen banza na zamani masu zuwa wajen mai Indomi da ƙwai su ci, iyalinsu na gida da yunwa ba. Wannan ba bai da ƙiwama kwata-kwata, ƙawamar ba ya da ita, ya rasa ta, ba miji ba ne. Menene ai masa suna mana? Ba miji ba ne, sakarai ne, sakarai ne wanda zai je restaurant ya ci abinci, ya ci mai kyau. Su mu da yake mun taso a ƙasashen Larabawa, in ana tafiya miji a tudu, ni ma ba na yi, kar a ce ni ma ba na iyawa, kullum nake yi ba kai, nakan ɗan yi wani lokaci. In ana tafiya miji da mata, mijin ke ɗaukan baby, matar kuma ta ci kwalliya fi hududi shar'i, tana tafiya a bayansa, shi kuma yana ɗauke da ɗa.
Saboda ta ɗaukan masa ɗan wata 9 a ciki, sai ya hutar da ita kuma yanzu ya taya ta. Ko ba haka ba? In reno ne, in ka ga miji da mata, duk nan yawanci sun zauna ƙasar Larabawa, in albashinsa 500,000 ne misali, to insha Allah za ta sa lace ko atamfan 200,000, shi kuma zai sa rigan 20,000. To ita aka yi umarni da kwalliya, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita ce aka ce mai kwalliya. Dan haka in ka ga miji da mata, wallahi wallahi a duk ƙasashen Larabawa, to kayan jikin matan ya linka namijin tsada sau 5 ko sau 10. Duk ƙasashen Larabawa haka ne. Za ka gan shi biji-biji da takalmi ya yage, amma sai ka ganta da takalmi designer na 300,000 ko 400. Haka tsarinsu yake, kuma shi ya fi dacewa. Kuma wannan ne ƙawama ɗin, ba wancan barazanan da gyaran murya in za a shigo gida, ka cika ciki a waje ka batta da yunwa. Wannan shirme ne, wannan shirme ne. Ba addinin Musulunci ba ne, ba koyarwar Musulunci ba ne, ba koyarwar fitra ba ne. Kuma kar mu ɗauka kullum mu muna son alfarmar da addini ya mana, amma ba mu tuna responsibility da addini ya attach to wannan alfarmar. Da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, bai ce kawai qawwamuna 'ala nisa'i ya shiru ba, sai da ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da abin da Allah ya fifita na ilimi da hankali da ƙarfin jiki da sauransu tsakanin su da juna, musamman hankali ɗin, reasoning. Don a ƙa'ida Allah ya bai wa namiji reasoning fiye da mace, ita kuma ya bata emotion fiye da namiji, saboda a sami balance. Dan ita tana buƙatar wannan emotion ɗin don ta iya lallashin shi, ta iya tarairayansa, ta kuma iya tarbiyyar yara ƙanana. Akwai wata kissa da ake bayarwa, ban san, muna yara muna karantawa, ban san ko a Magana Jari Ce ko a wani littafi ba ne. Wai wata rana miji ya damu, yana ta fushi, wai aiki ya masa yawa, shi kaza kaza kaza, irin aikin gida ya masa yawa. Sai matan ta ce to a raba aiki, shi ya raina baby, ita kuma za ta fita ta je ta yi aikin waje na gari. To insha Allah ba shi ba, ko ni liman professor, professor ma da daɗaɗɗiyar professor da har ta fara furfura ita kanta professor ko, amma na tabbata in aka bani renon baby, in ba a hankali ba, za a zo a ganni na ɗaure shi a wani waje, ko na ɗaura hannun saboda ya dame ni, ko na ɗaura ƙafafun, ko na ɗaure shi a gefen gado. Ko ba haka ba? Duk nan da wahala ka sami wanda zai iya ɗaukan baby ya lallashe shi, ko yana kuka da daddare ya ta haƙuri da shi, yana lallashinsa, yana jijjiga shi awa 3. In akwai, ya ɗaga hannu wanda ya taɓa yi. To na rage awa 2. To amma fa mata, kar mu manta, za su iya wannan tsawon dare daga farkon dare zuwa asuba. Dan Allah jama'a, ku yi wa mata kabbara. Za su iya wannan daga farkon dare zuwa asuba, saboda yaron bai bacci ba, su ba su bacci ba, suna lallashin shi. Wallahi in ni da kai ne, duka za mu fara. Ko yaron bebin wata 8 ne, dukan shi za mu yi, mu bige bakin, mu ce mana shiru, ko in ba haka ne ba, mu sa wani abu mai sealing bakin, ya dame mu. Ko ba haka ba? To Allah sai ya azurta ta ita da atifa, emotion da yawa, don ta iya wannan aikin. Kai sai Allah ya baka reasoning da yawa, don kai ke shiga jama'a, kake mu'amala da mutane a waje, kana buƙatar wannan reasoning din. Shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. In ka mata tafi ka ilimi, tafi ka tsoron Allah, tafi ka juriya da haƙuri, tafi ka, to shikenan, faddalallahu ba'dahum ala ba'd ya koma wajenta, ya tashi a wajenka. To wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suka ciyar na dukiyansu. Saboda haka in ka bar matanka ita ke cefane, ita ke canza wa kanta tufafi, ita ke yi wa kanta bukatu, ita ke tanadar wa kanta abinci, ita ke kaza, to da Allah kar ka zo kana mana da'awan qawama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.